النور وبان، مرحبا بمن أتانا أيها الزائر، أهلا لك في القلب مكانا. يا هلا بمن حضر منتدى له الفخر، جيدكم طل القمر يا كرام يا برر. أشرق النور وبان، مرحبا بمن أتانا أيها الزائر، أهلا لك في القلب مكانا. ضيفنا أهلا بك، هللت أنوارك، أنت بين أهلك قد نزلت دارك. أشرق النور وبان، مرحبا بمن أتانا أيها الزائر، أهلا لك في القلب مكانا.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Jama'a wanda ke tare da mu a daidai wannan lokaci a wannan tasha mai farin jini, tashar Wisal Hausa TV, a daidai wannan lokaci muna maku barka da yau, kuma muna miƙa gaisuwar musulunci gare ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna cikin zango na biyu na tattaunawar da muka soma dangane da ibtila'in gobara da Allah ya kawo ma 'yan kasuwa a kasuwanni daban-daban a Najeriya. Wannan gobara ta faru a birnin Kano da birnin Kebbi da Gombe da Cross River da wasu daga cikin jihohi na Najeriya, kuma ta ci makudan kuɗaɗe, ta lashe manya-manyan dukiyoyi waɗanda aka yi hasara. Bayan tashar Wisal Hausa tana jajanta ma 'yan kasuwa da abin ya shafa, kuma tana so ta tattauna dangane da wannan matsala domin fidda mafita domin nan gaba. Idan masu kallon mu ba su manta ba, a makon da ya gabata mun gayyato biyu daga cikin jigajigan malamai fitattu a Najeriya. Akwai Sheikh Dr. Khalid Abubakar Aliyu, wanda shine sakatare janar na Jama'atu Nasrul Islam, ƙungiyar da ita ce babban lema ta al'ummar musulmin Najeriya, ko mai magana da yawun musulmi a Najeriya. Ko yau kuma muna tare da wannan shehi. A karon kallon mu ne maka barka da zuwa.
Barka da haka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malami na biyu kuma shine jagoran ko kuma kwamandan Hisba na jihar Kano, wanda ya yi ta'amuli da harkar kasuwa da 'yan kasuwa da matsalolin kasuwa da na 'yan kasuwa, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. A wancan karo muna tare da shi, yau ma kuma alhamdulillah mun sake gaito shi. Karo kala muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A jalasar da ta gabata ko zaurin da ya gabata mun tattauna kan wannan ibtila'i, muka kalle shi ta fuskar cewa kaddara ce ta Ubangiji. Kuma duk lokacin da ibtila'i ya cimma musulmi ana so yadda cewa kaddara ce ta Allah, Allah ya kawo masa.
Na'am.
Kuma akwai abubuwan da Allah yake buƙata gare shi, kamar haƙuri da yin addu'a da faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shine istirja'i, da kuma ɗaukar matakan da suka dace domin ganin ya kare faruwar abin a gaba.
Alright.
A makon da ya gabata ko kuma zauren da ya gabata mun yi maganar matakan da ya kamata a ɗauka, kamar yadda kuma yi maganar dalilan da suka jawo wannan musiba. Malamai sun raja akan cewa ba dole ne sai kana da laifi Allah zai sauka ma da musiba ba, amma kuma kana iya laifin Allah ya sauka ma da musiba, kuma in ta zo ta shafe ka, ta shafi wani ba kai ba. Mun yi maganar dalilai da sabubba daban-daban, amma akwai abin da nake so in tambayi malamai in ji ra'ayinsu a kansa. Najeriya bata daɗe da fitowa daga wani yaƙi ba. Wannan yaƙi shine wanda aka fi sani da Boko Haram, wanda a wancan lokaci an sha jefa bama-bamai a kasuwa, a tashar mota, a masallaci, a coci, a bakin titi, a wurin ɗibar kuɗi na banki ATM da sauransu da sauransu. Malamai, ba kwa ganin, bari mu soma da Sheikh Aminu Ibrahim, ba ka ganin a karmakallahu wannan gobarar take faruwa ba zai yiwu ya zan tana da alaƙa da wani ta'addanci, ya zan hari ne da ta'addanci aka haifar ba? Ko akwai wani bincike da kuka yi wanda ya tabbatar da aka san haka?
To alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu ganinmu da sauraronmu, muna muku gaisuwa ta addinin musulunci, kuma kamar yadda dokta ya faɗa muna ƙara jajanta wa 'yan kasuwanmu akan wannan masifu da suka faru, da fatan Allah ya sa ba za su sake faruwa ba, Allah kuma ya kawo mana hanyoyin mafita a cikinsu.
Amin.
Amin.
Hakika an faɗi dalilai da dama da ke jawo irin waɗannan masifu.
Daga ciki mun yi bayani akan laifuffuka, wanda muka kasa waɗannan laifuffuka wajen kashi shida. Mun faɗi jahilci na harkar kasuwanci, mun faɗi cin amana, mun faɗi algus, mun faɗi rashin fitar da zakka, mun faɗi cutar na ƙasa, mun faɗi hassada da ƙeta da sauran abubuwa dai da ake a cikin kasuwanni wanda 'yan kasuwa sun fi mu sani. Sannan na biyu mun faɗi bayani dangane ga cinkoso na cikin kasuwa, wanda rashin bin ƙa'ida da ciccushe hanyoyi da haɗa masu sana'o'i mabambanta, wani abin wuta ne, wani abin cin wutan ne, kamar makamashi da mai makamashin. Za ka ga ko a cikin gidan mai an sa no smoking, wato ba a shan taba a nan.
Ƙwarai da gaske.
Haka cikin jirgi da duk guraren da ake ganin wuta za ta iya tashi, sai a ce kaka kunna sigari domin akwai wuta a jiki. To duk irin waɗannan ƙa'idodi waɗanda yake na fili su ma
Watakila da matsalar wutan NEPA ta Najeriya da koyaushe tana sparking, da janaretoci da ko'ina akwai su a shaguna, su ma kuma matsala suke haifarwa.
yawa duk waɗannan ana ɗaukewa ta spark ta kawo da sauransu. Yawa akwai su da sauran irin waɗannan da masu sai da ƙosai da waina da masu shayi, masu ma yawo da shayin a cikin buta da makamantansu.
Ko kuma na nefan ne ma ka ga wato an ɗauke wuta, in za su kawo sai su kawo da volt da
Da ƙarfi, da ƙarfi.
Da ƙarfi da gaske.
ƙarfin gaske wanda ya fi ƙarfin wayar gida, sai gidaje su kama da wuta.
To wanda ba mu taɓa ba a wancan lokaci shine watakila akwai dalilai da za mu iya kasa su kashi uku wanda zai sa wani ya je ya kunna wutar ma ko ya yi abin da gangan.
To.
Waɗannan kamar yadda aka shina siyasar mu ta Najeriya kashi uku ce. Na farko akwai ta'addanci da ake yi, wanda ta'addancin nan ana yin sa da suna iri-iri, kuma 'yan ta'addan sun fito da sunaye iri-iri, kuma za su iya yin wannan, musamman irin canje-canje da aka samu da kuma ci gaban da ake ganin an samu ta harkar tsaro, wanda wasu sai ana cikin musifa da rashin tsaron sannan suke samun abin da suke samu na duniya. Da haka ba za su bari a zauna lafiya ba. Da haka ana iya tunanin watakila kamar yadda aka saba sa bom a kasuwa, aka saba sa shi a masallaci da makarantu da wajen taro da kowa ma, har asibiti ma an bi mara lafiya an kashe shi. Mai yiwuwa a tunani zai iya zama wasu su dinga kunna wannan wuta domin su lalata tattalin arziki, tunda dama dan ta'adda abin da yake ƙoƙarin yi kashe rayuka da lalata dukiya. To kaga watakila in an gano wannan dabarar ta cewa ana kashe rayuka, to bari a koma kuma a dinga ta'addanci na kona dukiyar mutane. Wannan zai iya yiwa. Sannan ga rigingimu na siyasa da canje-canje da aka samu, wanda shi ma wannan zai iya sa wani ɓangare na wata jam'iyya ko ta siyasa su ga cewa ana samun nasara a wannan lokaci, wanda wannan shi ma zai iya ɗaukan ma'anar haka cewa bari a dinga kawo matsala cikin harkar tattalin arziki domin a ci gaba da sukan gwamnati cewa ba ta ƙoƙari ko kuma abubuwa tattalin arziki ya lalace a wannan lokaci. Sannan akwai maganan ƙabilanci, shi ma mun san yana taka ruwa. Dama uku ne: addini da siyasa da ƙabilanci. Waɗannan abubuwan guda uku mafi yawan rigingimun Najeriya sukan koma zuwa gare su. Ko wata ƙabila ta ga wata ƙabila tana ci gaba a cikin harkar kasuwancinta da sana'arta da wayewata, a zo a cinna wannan wuta. Ko kuma wata siyasa ta ga cewa ta siyasa tana nasara a zamaninta, ta zo ta cinna wannan wuta. Ko kuma waɗanda ake zargi waɗanda suke ta'addanci ko da sunan addinin ko da sunan ƙabilanci, tunda kowa maƙiyansu ne, za su iya amfani da wannan dama su kunna wannan wuta, wanda shi ma za ka iya sa wannan a cikin dalilai.
Wanda su kowa maƙiyinsu ne ma.
Haka kaga in wannan ne yana koma kenan, kaga akwai buƙatar tsaro a cikin harkar kasuwanni, domin 'yan kasuwa suna tashi ne misali ƙarfe 6, mafi yawa za ka ga awa 12 kasuwa take a rufe.
Kuma na lura kaman galibi gobara takan tashi wani lokaci bayan ma an tashi kasuwar ne.
Dama da daddare ne ai, mafi yawan gobarar nan da daddare take tashi.
Da daddare take faruwa.
So kaga kenan ƙarfe 6n nan zuwa 6, in ka shiga cikin kasuwanninmu za ka ga cewa wata ran ba wuta, ba masu cikakkun masu gadi, ba cikakkun masu tsaro. Yanzu kawai misali akwai kasuwa da take da kasuwar Sabon Gari, tana da hanyoyi 50 da wani abu na shiga cikinta. To kaga waɗannan kamata a ce akwai masu aiki awa 24 na ba za a bar wani ya shiga cikin kasuwanni ba. Sannan ya zama wutar kasuwar gaba ɗayanta ta zama tana da wajen tunda da daddare ba a buƙatar, ba wani abu da yake buƙatar wuta mafi yawa a kasuwa.
Central wuri guda take. Sai dai gefe-gefe bayanta, surrounding ɗin kasuwar ya kamata a ce akwai haske don kada mugu ya laɓaɓo ya bi ta duhun ya shiga.
Yawwa, akwai haske. Yawwa, to ko cikin nata ma ya kamata a ce akwai haske, wanda shi wannan haske ne guda ɗaya na gwamnati, amma dai wanda yake cikin rumfuna da cikin, domin wani zai iya jona soke ya cajin waya sai ya manta bai kashe shi ba.
A tituna aƙalla. Eh, ba buƙatar sa.
Wani ya kunna fanka, in an ɗauke wuta zai manta bai abin nan ba.
Bai kashe. An ɗauke wuta ya manta.
To kaga kana iya maida.
Wani ma in ba a ci sa'a ba hita ko dutsen guga ko wanda ba cika guga a kasuwa, amma akan samu hita ko na mai ƙarfi wanda yana iya fashewa.
Ka san yanzu ai cajin waya shi ma sana'a ne.
Eh, gaskiya ne.
Za ka ga wasu na da soke-soke wanda ake guda 50 mai 60, kowa zai zo ya jona wayarsa ya ɗan caza, domin wani zai koma gida ne ba wuta. So da haka a kasuwar nan zai cajin wayarsa.
To kaga irin waɗannan su ma ya kamata a lura da waɗannan za su iya.
Wato dai duk in ta lailayo dai yanayin ƙasa kansa, yanayin yana ƙara taimakawa a ita samun matsaloli, saboda ba a samar da isassun abubuwa da al'umma take buƙata ba.
Yawa, ta samun waɗannan matsaloli. To sannan kaga ko ina kuma za ka ga akwai dabaru na kashe gobara da ake yi a ko ina a duniya. Dabarun nan ana kasa su zuwa kashi uku. Akwai na farko, samar da abin kashe gobaran a cikin kowane rumfa, lungu da saƙo na guraren.
Lungu da saƙo na wurare.
Sannan samar da ma'aikatan ya zama ko da yaushe suna gurin, ta yadda da abin ya faru ga abin a hannunsu. Sannan samar da hanyoyi waɗanda in motoci ne za su shiga za su iya shiga. Sannan da su ko ma'aikatan su ma zama suna da cikakkun kayan aiki. Akwai gobarar da ta ƙasa ake kashe ta, akwai gobarar da ba ma sai an zo da motocin ba, ruwan da ke cikin gurin ya isa a kashe. Akwai wacce kuma ta sama ma.
A ƙasar Saudiya wuraren fakin na harami misali, kowace mota inda za ka aje ta akwai abin da zai kashe gobara da za ta tashi. Hayaƙi na tashi wannan abin zai sauko ya kashe tun bata je ko ina ba.
Tun bata je ko ina ba.
To misali kila a iya samar da mai kama da wannan.
Yauwa, to kaga irin waɗannan.
Sannan gidajen alhazai ma a Saudiya na san kowane ɗaki akwai abin kashe gobara, da wuta za ta tashi kowane ɗaki ba za ta je ga makocin ɗakinsa ba.
To wannan dokokin da suke tilasta mutane su tanadi kayan kashe gobara da samar da hanyoyi da samar da tsaro, duk wannan zai taimaka wajen in musifa ta faru za a san ta ina ta faru ko me dalilinta kuma ya za a yi maganinta a gaba.
A karamakallahu, baka kallon kamar yadda na ce ko akwai hannun 'yan ta'adda ga faruwar waɗannan abubuwa, kasancewar Najeriya ba ta daɗe da fitowa wannan yaƙi ba, mun samu nasara da galaba akan yaƙin, mun daina jin tashin bama bamai a yanzu. Kar ya zan wani salo ne aka bullo da shi domin a wargaza tattalin arzikinmu kamar yadda aka zubar da jinin mu a can baya.
Haka. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ذي العلا الرحمن على العرش استوى، له الحمد في الآخرة والأولى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الأسماء الحسنى والصفات العلى، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله المصطفى ونبيه المجتبى صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه النجباء، ثم أما بعد. ‘Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ƙari na biyu, wato hakikatan biri ya yi kama da mutum. Wato kusan abubuwan da aka yi shiri ga an aiwatar da su baki ɗaya, Allah ya daƙile mana. To fa har yanzu shirin akwai irin waɗannan har yanzu abubuwan a ɓoye. Ɗaya kenan. Na biyu, a wancan lokacin fa an fa samu waɗanda ba mu ba ne, kuma su ne saboda alamar watakila wata kariya da suke samu ko kuma rashin ingancin tsaro da kuma na'urorin da za su iya gano inda za a yi aikin aika-aika babu su, shine aka yi ta shiga cikinmu, aka yi ta mana ɓanna. Daga waje za a taho amma sai a shigo cikinmu a yi ɓanna. Kuma in ba a manta ba irin waɗanda aka riƙa kamawa, waɗanda ko su sa sutura irin ta al'ummar musulmi matsalan, ko a sa rawani ko a sa babban riga ko wasu abubuwa duk irin ko
Ko hijabi na mata.
Har da hijabi da mata sosai kuwa.
hijabi na mata, duk an samu wato irin waɗannan. Kuma wato har yanzu ƙari akan abin da Sheikh Aminu Daura ya faɗi, wato a samu jami'an tsaro, ba jami'an tsaron kaɗai ba, jami'an tsaro da kayan tsaron kaɗai ba za su iya amfani ba sai an bi hanya ta zamani da ake bincikawa a gano. Domin in an bincika an gano, to shine ake sanya maganin da za a iya. Yanzu kawai mutum bai da lafiya kowa ya kawai ka ce a bashi magani ya sha, a'a, sai an gwada an gano.
Sai an gwada an gano matsalarsa.
To yanzu misali wannan masifa da waƙiya da ta afku a Kano, wacce take mai gigita ɗan adam in ya ji labarin abubuwan da suka faru, sake dai jajantawa Allah, Allah ya kiyaye gaba, Allah ya mai da dubun abin da aka rasa.
Amin, amin.
Wato ka gani shi sa in aka ƙasashen da suka ci gaba in irin wannan ya faru, to jami'an tsaro daban-daban, na ɗaya 'yan kwana-kwana ɗin masu harkar wuta, kashe gobara, akwai bincikensu.
Kashe gobara.
Jami'an tsaro masu farin kaya akwai bincikensu. 'Yan sanda akwai bincikensu. Kowa akwai abin da zai iya ganowa na dalilin da ya jawo wannan abu. Kuma wasu daga ciki har akan ɗauki abubuwan da aka gani akai ɗakin kwakwa a gano shin bam ne, shin ba bom ba ne, in bom ne ma wani iri ne, kuma ya aka yi aka yi shi. Kuma sai a iya ganowa ta cikin wasu lambobi ko tarihi ko kuma wato kwanan wata ko shekara da haka
Kuma kaga wani labari da aka dinga faɗa, dokta, cewa wutan ma hawas caca suke, wai tashi take yi,
kaga
Eh, a karamakallahu,
sai ta tashi daga nan tsallaken ta koma na
yawa
wutar kasuwa tana haka nan dama.
ɓallake. Eh.
In ba haka ba ya za a yi ta ci sama da shago 1000.
Hmm.
Dole tashi take, in dai don ta bi a hankali ne za a kashe ta. Ai matsalan gobara irin ta kasuwa kenan, tana wannan shago. Na san wata gobara da kai za ta tsallake shago bakwai.
Tunda wani abun yana infijari.
Haka, eh.
Eh, za ta tsallake shago bakwai daga nan ta harba can gaba ta faɗa wani wuri. To a hankali sai su game, amma kan ana kashin ta nan sai a ganta ta bulla wani wuri, cirata ta so wani abu ne zai fashe ya zabura wasu abubuwa da ke a cikin kasuwar ko shagunan.
Wato Wato ƙadiyya ce fa fi ghayatil khutura, akwai hatsari fiye da ake tsammani. Wato sai an bi wannan, domin kawai kana zuwa wurin likita ya ce shikenan ga magani, sai baka ma wanda zai kashe ka.
Gaskiya.
Ɗaya kenan. Na biyu, a dai fa sani fa gaskiya harkar tsaro akwai ciki, harkar siyasa ma akwai ta. Domin tsakani da Allah, wato wasu abun ba ta yi musu ba, kuma siyasa ce, kuma ita siyasar dama kadiyya ce na yawan al'umma da wanda suke jefawa. Saboda haka, kamar yadda aka sani, akwai wanda suke ganin ba hakan ya kamata ba. Saboda haka dole shi yasa duniya fa ba abin da ake kashewa dukiya kamar tsaro. Duk duniya inda kake, ka dubi duk manya-manyan ƙasashen duniya, abin da
Ko kasafin kuɗin Najeriya da aka gama sa da majalisa ta gama dubawa, tsaro shi ke da kaso mafi yawa.
Kuma ai da yake shi tsaro in ba shi ma ba abin da zai yi.
Yawwa,
Siyasa ba za ta yi ba, addinin ba zai yi ba, karatu ba zai yi ba, kasuwanci ba zai yi ba.
Kuma daga cikin kulliyat khamsa Daga cikin kulliyat alkhamsa, kaga ai akwai hifdhun nafs da hifdhul mal.
So ko nawa ka kashe wa tsaro ba ka yi asara ba.
Shi kansa ita dukiyar nan fa aba ce fa tana da girma. Ni'mal malu salih lirrajul salih. Ai dukiyar tana da wama fil hadith wama ja'alna al mala illa li iqamati salati wa ita'i zakah, hadithi ne sahihi. To saboda dukiyar tana da matuƙar muhimmanci, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu dan mu yi amfani da ita, domin tana da alaka da rayuwarmu. Babu abin da sallah ba mu yi, azumi ba mu yi, wanda ce to me alakar azumi da kuɗi?
To in ba ci abinci ba kuma.
To shine kayan da ina za a samu wannan?
Azumi ba zai ba.
Yanzu wasu tunanin da suke ta yi na cewa tunda kasuwa ce ta haɗa abubuwa wajen kala 100, akwai 'yan
To saboda haka
Fiye da haka.
takalma, akwai 'yan magani, akwai 'yan atamfofi, akwai 'yan leda, akwai 'yan kaza. Wasu na tunanin masu sana'o'in hannu, akwai masu turawa, akwai masu sai da abinci ma.
Sannan akwai masu sana'o'in hannu, abinci.
To ana ga cewa me yasa ba za a iya rarraba ya zama kamar an yi kasuwanni daban-daban?
Kala asali ai kasuwa haka ake yi. Layin J yana da jama'a, layin K yana da layin L yana da, wato matsalar ita ce ta corruption da muka fito a cikin.
Ta amma haɗewa suke a hankali.
To
Duk abin da aka sa na doka da tsari, zaka iske wani da dokar zai amfani ya zo ya ya tare wuri, ya tare hanya.
To in ka dubi Yanzu
Yanzu da gidan mai, ka duba da dokokin gidan mai, yadda sai an samu tsakanin gidaje da nisa da gari, amma za ƙofa gidanka ma ga mutum ya yi gidan mai.
yanzu ko ina wasu
To ka gani in
Ka yi magana a ce kana masa hasada ya yi gidan mai a ƙofar gidanka.
Kaga in ka dubi tsaro, ka dubi kuma matsalar siyasa din, dan ɗan siyasa fa sai sannu a hankali, bai iya yin haƙuri ya tsaya a kan manufarsa.
Ci abinci.
Duk wani abin da yake barazana ga manufarsa, to shi kuma zai bata shi ta kowace irin hanya. Kuma na uku, ɓata gari.
Wato don kada a kau da tunanin al'umma daga ce akwai yiwuwar ya zan wasu makiya suka yi amfani da wannan damar suka haddasa, domin abin yana da ban mamaki ya faru lokaci ɗaya a nan da can da can lokaci ɗaya, wata tana ci bata mutu ba, wata ta tashi.
Kuma zaune gari banza da ba su da aiki ɗin nan, akwai masu iya ƙwarai da gaske.
Da su ake amfani. Su ake amfani.
Za a iya bayarwa su je su yi abin da suka ga dama.
Cikin 'yan ta'addar da aka kama, ko wanda yake cewa ya kashe mutum 20, nawa aka bashi? Ce 10,000.
To ka gani.
Kuma yanzu misali Kaga ana wannan gobarar, amma da jami'anmu na Hisba da 'yan sanda sun kama mutane sama da 100.
Naira 10,000.
Mutum ya zo a matsayin ceto ana gobara, kuma sai ya sake ɗaukan wutar shi ma ya sa a wani guri.
Allah shi kyauta.
In ya sa wutar a nan, sai hankali ya koma nan, sai su fasa kanti kamar taimako za su yi.
Ai ɓarna.
Sai mutum ya ɗauki kayan mutane sai ya ɗora aka sai ya tafi.
To ni ina za mu je ne yanzu? Ka dubi, in muka duba nan, duba hatsari, Allah ya tsare mu. Akwai ƙauyen fada in mutum ya je sai kaya a wurin kankace ba wani kuɗi, sai ce a ka tsaya tukunna sai an yi hatsari.
In an yi hatsari sai a lalibe.
Sai a lalibe mutum yana cikin jini.
Mutum Jini ana lalibe shi.
Ana lalibe shi, bal wani ya mutu ma an ɗauko shi, kar masu ɗaukan lalibe za su je su ɗauka su eh, me a cikin aljihunsa.
Ajihunsa me a cikin ajihunsa?
Na san wanda lalle gawarsa tana kwance aka zare handset a jikinsa.
To ka gani.
To wannan duka wato rashin tarbiyya ne, yawa, da rashin imani.
Irin waɗannan abubuwa suna nuna raunin imani.
Haka.
Kai da zaka kawo gudunmawa, ka kawo taimako, kai ma kuma ka zo ka kwashi dukiyar mutum. Wannan rashin
Kuma wani tsakani da Allah ba wuta ce ma ta zo rumfar ba, da aka fasa ne aka yi sata sai aka cinna mata wuta.
Sosai, akwai waɗanda duk an samu waɗannan labaran.
Sai da aka je aka fasa aka yi sata, sannan kuma sai a kunna mata wuta.
Sai a kunna mata wuta.
Dan me wato a ɓadda sawun satar da aka yi kenan.
Kaga wannan ya nuna kenan daga cikin manya-manyan dalilan wannan matsala akwai rashin tarbiyya da sanin Allah da tsaron haƙoƙi a cikin al'umma. A yan uwa masu kallo, kamar yadda kuke gani, muna tattaunawa ne kan matsalan gobara da ta tashi a kasuwanninmu na jihohin Kebbi da Zamfara da Kano da Gombe da Bauchi da Cross River. Kuma muna tattauna ne domin samar da mafita ta fuskar addinin Musulunci da lalubo dalilan da suka kawo wannan al'amari da kuma yadda za a kare shi a nan gaba. A karamaka Allah, zan sake dawo gare Kamala Aminu. Akwai matakai da ya kamata a ce an ɗauka kan wannan al'amari tun da faruwarsa. Na farko, a tantance matsalar, me ya jawo ta, ya ta faru, a yi quantifying me aka rasa, sannan a gyara kasuwa, a samar da hanyoyin su ma 'yan kasuwa, a sake rehabilitation nasu, a sake samar da hanyoyin abu. Waɗanne zuwa yanzu waɗanne matakai ne gwamnatin jihar Kano ta fara ɗauka domin ganin an shawo kan wannan matsala?
To, daga cikin dalilai dai wanda dama su ne na gaggawa wanda ake fara ɗauka idan irin wannan musifa ta faru shine kafa kwamiti.
Matakai.
To wannan kwamiti an kafa shi kuma an ba shi aiki wanda ni ma ina ciki, akwai Dangote yana ciki, da sauran masu kuɗi da 'yan kasuwa da malamai da masu sarauta da masana harkar tsaro, duk an zuzzuba mutane daban-daban, kuma an ba su lokaci su je su yi nazari ta hanyoyi daban-daban, a gana da 'yan kasuwa kamar yadda ka faɗa, za a karɓi rahoton jami'an tsaro, shin akwai wani zargi da ake ta cewa akwai sakaci da aka samu na ɓangaren tsaro wanda wani amfani da shi ya cinna wutan nan?
Kwana nawa aka ɗiba ma kwamiti ya yi aikinsa?
Eh, ai ka san da yake za a iya karawa kuma za a iya ragewa misali, amma dai almuhim aikin ake so a gama cikin gaggawa domin a kawo report a kai. Misali, kaga akwai abin da ya shafi jami'an tsaro wanda za a iya cewa watakila ta'addanci ne ya sa aka hura wutan nan. Sannan na biyu kuma akwai jami'an su kansu kashe gobara wanda za su iya bada nasu report din. Sannan akwai su kansu 'yan kasuwar, yawa, da 'yan masu gadin da su kansu 'yan kasuwar, me kuke jin dalilin da ya sa wannan wuta ta tashi, kuma daga ina ta tashi, ko me ya sa ta tashi? Sannan kuma na huɗu shine ya aka yi aka kasa kashe wutar har ta kwana ta kwana ta kwana tana ci, me dalilin da yasa aka kasa kashe ta? Kaga za a duba dalili, watakila babu isassun kayan aiki ga ma'aikatan kashe gobarar nan. Na biyu, watakila ma babu ma hanyar, ko kuma ma ba ma wanda ya san wutar ta tashi sai da ta yi nisa. Kaga rashin wani wanda yake kusa wanda zai ga wutar da wuri nan da ya sanar da jami'an tsaro, jami'an kashe gobara, wuta ta tashi a guri kaza. Tunda misalin an rufe kasuwa ba kowa a ciki, kaga ba za ma a san wuta ta tashi ba sai lokacin da ta yi ƙarfi, ta yi yawa.
Akwai masu gadi suna sintiri, ya kamata a ce kuma wannan shine ka'ida.
Yawa.
Ya kamata a ce za su iya sani da wuri kuma za su iya sanarwa.
Za su iya sanarwa da wuri.
Ma waye shin su ake ɗauka gadin nan?
Gaskiya ne.
Shin wanda shin sai fa wanda ka amince masa ne fa yake iya maka kula da dukiyarka.
Kuma sannan ma wani abu, dokta, wato mafi yawa da ake ɗauka ɗin nan kawai ƙarfi ne da cocilan ake basu, ba wai dabaru ne da gogewa da sanin yawa me ya kamata har ka tsara ya kasance ba, da kuma alaƙar su yawa da alaƙar su da masu kashe gobaran. Misali a ce suna da lambar, yanzu wataƙila ka tambayi wasu masu gadin ba masu da lambar jami'an kashe gobaran, ko kuma su jami'an ba masu da lambar, ko kuma lokacin ma ba wuta.
Bari in ba ku labarin rikita-rikitar da aka yi ta yi a jihar Plateau. Misali, lokacin da ake ta yaƙe-yaƙen nan, 'yan mota mun kira su mun yi musu bayani, da muka dubi inda ake nufi da a tarwatsa wuri ne da yake fidda arziki. Za ka ga wurin masu mota kowane wuri in ka je sai ka fitar da wurin miliyan 100 ko fiye da wani abu, bal wasu kuɗin ya yi yawa ƙwarai. Sai muka ce musu to ku in fa muka duba, domin da aka fara ƙona wasu wuraren da aka yi A Jos nake nufi, Plateau.
Wannan a Kaduna kenan? A Jos, Eh, a Plateau.
Aka fito da kuɗi wurin biliyan 2 abin da aka rasa. To haka al'umma a rasa wannan ba ƙaramin al'amari ba ne.
Har dai a halin da
Sai muka ce to yanzu in ka je, kamar da Malam Aminu ke faɗi, sai ka je ka ga wato mai gadin da aka ɗauka ba abin da ya sani, bal shi ma bacci yake. Muka ce ta ina ne Ya kamata kuɗi fa ke kare kuɗi, dukiya ke kare dukiya.
A yi amfani da kuɗi don
Saboda haka menene ma bayan kusukum in kuka ɗauki ƙwararru wanda suka san makamar gadi kuma suna da ma horo na irin abu ACC duk su sa.
CC camera ɗin nan da sauransu.
Kaga to a mutanen mu sai
Wato kenan kai Malam Aminu, yanzu an taimaka a kwamitin ku, kaji wata shawara daga Dr. Khalid mai muhimmanci.
Cewa ɓangaren tsaro ɗin nan ƙwararru.
Ce a ba da shawarar lalle a samar da a cikin harkar tsaro, a samar da ƙwararru masu kula da shaguna, sannan a samar da tsari mai kyau, a samar da waɗannan kyamarori da akalla za a gane me yake.
To kaga ta ɓangaren haka kuɗi, misali cewa su 'yan kasuwa yanzu suna cewa sama da shago 3,800 ya ƙone, kuma ana jin an yi asarar, ana ƙiyasta a triliyan 2, wato dala
Suka ƙone.
Amma wannan aikin kwamitin ku ne, bai kamata a yi muku riga malam
naira misali ai misali ai kamar kiyasi ne Hasashe ne.
Hasashe ne.
Farko farko.
A cikin waɗannan babban ayyukan nan za sun kasu kashi biyar. Na farko shine gano dalilin da ya tasar da wannan gobara. Na biyu, gano dalilin da ya sa aka kasa kashe ta da wuri har ta yi wannan. Na uku, gano dalilin da ya sa wato aka kasa bayar da kyakkyawan kariya ga su kasuwannin kafin abin ya faru. Sannan gano hanyar da ta sa aka kasa shiga cikin wannan kasuwa har aka yi awanni ko aka yi kwanaki wuta tana ci har ta kai ga haka. Sannan gano asarar da aka yi da nau'in asarar da kashe-kashen mutanen. To in aka zo nan ne zaka ga
Ba da shawarwari na ya za a yi.
Yau in aka zo nan ne zaka ga misali su waɗanda suka yi asarar nan zaka iya kasa su kashi biyar, kamar yadda a cikin bayanin da dokta ya mana cewa idan musifa ta zo ba iya mai dukiya take shafa ba, ta shafa al'umma ne gaba ɗaya. Tunda misali duk abubuwan da suka ƙone ɗin nan dukiya ce ta al'umma, kuma wani mai dukiya zaka ga kaga ya shafi mata a cikin gidaje, domin kasuwa ake zuwa a samu abin da za a zo a yi musu cefane. Kaga ya shafi yara a makarantu misali, kaga wani ta hanyar nan yake samun ɗan abin da zai zo ya biya kuɗin makaranta. Kaga ya shafi ma addini, domin wasu ta nan suke gina masallatai da makarantu da bayar da gudunmawa ga wasu. Ya shafi su kansu talakawa waɗanda wani ta nan yake ba da sadaka, yake yin zakka, yake ba da alheri, yake kaza. Kaga ya shafi nan. Sannan ya shafi ita kanta hukuma, domin ƙonewar dukiyan al'umma marasa aikin yi za su ƙaru a cikin al'umma, talauci zai ƙaru, Kuɗin shiganta ma ita ma da take samu kaga zai ragu.
Ita ma kuɗin shiganta zai ragu.
Kaga musifa ce wacce ba iya 'yan kasuwa ba, al'umman ta shafa ga baki ɗaya.
Lallai.
Sannan wannan zai kawo ma hauhawar farashin kaya a wasu lokuta domin
Akramakallahu.
Ya karar kallahu, ban katsi hanzarin ka ba.
To.
Na so mu tsallake wannan nukta kasancewar lokaci yana tafiya, amma akwai inda za ta sake shigowa.
To.
Idan irin wannan musiba ta faru, ga hukuncin shari'a, wake da haƙƙin gyara kasuwa ya sake mayar da shaguna yadda suke?
Da kyau. To na ɗaya, wato abin yana da harshe biyu abin yake da shi. Kasuwa dai ta gwamnati ce.
Madalla.
Ƙwarai, kasuwa ta gwamnati ce ita ta
So 'yan kasuwa a matsayin masu haya suke kenan.
yan haya ne Ƙwarai da gaske. Kasuwa ta gwamnati ce, shi yasa ake biyan ma gwamnati kuɗi. Ita in ta gina ne sai ta sai muku. To tsakanin yan kasuwa ne sai ga wannan ya sai da shagon shi, wannan ya sai da shagon shi ga wannan
Shi kansa sai kaga shagon an samu hawa shida.
Hawa shida, ƙwarai da gaske.
Hawa shida.
Eh, ƙwarai da gaske.
Wannan asali wanda gwamnati ta ba, misali ta bashi a 500,000, sai ya zo ya ba wani, shi ya bashi 700, shi kuma sai ya samu mai miliyan, shi sai ya samu miliyan 1.5, shi sai ya samu miliyan 2. Saboda haka sai ka ga mutum hawa biyar.
Ƙarshe duk dai wanda ya saya din ya mallaki haya ne, ba ya mallaki.
To kuma hawa hawan wannan hashi ma gadansa ake yi. Wani zai ce na gaji rumfar babana wanda ake ba da miliyan 5, amma ka koma asali abin da ke shiga asusun gwamnati bai fi 500,000 ba.
Gwamnati. To kaji.
Amma akwai waɗanda su sana'a su shine da gwamnati ta yanka guri su je su siye.
To amma wannan bai da tasiri ga tafiyar ishi kasuwancin kansa?
Ai shi yasa A'a, ai shi yasa da aka tambaya cewa haƙƙin waye ya gyara kasuwa, haƙƙin gwamnati.
Ya kamata gwamnati ta bar wannan da tafiya.
Tunda kasuwa ta gwamnati ce.
Eh, tun ta gwamnati, amma ta wace hanya? Ta inda kuɗaɗen da ake samu na shiga, wanda malam ya faɗi, ana yi wa gwamnati abin nan zilliya ta nan, ana danne waɗannan abubuwa.
Da haraje-haraje da ake karɓa a
To shi Shi yasa ake faɗi abin harshen damo ke da shi. To tun da yake ita ma gwamnati bata fa'idantu yadda ya kamata ba na samun kuɗin shigan, to gaskiya fa aqilha wa Thumma tawakkal.
Thumma tawakkal.
Qadiyya ce ta cewa to yanzu saboda girman Allah, me ya samu mutum yau an yi, gobe an yi, dan me ba zai zauna shi kansa ya tunanin ya za a yi ni in kare dukiyata, wace hanyoyi zan yi? Don haka duk yadda za a yi Ba zan yadda wani kawai ta shagona kawai sai ya zo ya jona wayan wuta ba. Wata ma ka ganta a buɗe, ita kanta ma ta isa da ka sa hitan sai ta ƙyat, sai ta kama ta can. Ɗaya kenan. Na biyu, lallai sai gwamnati lallai lallai ba ƙa'idojin layi da ta sa, ƙa'idojin wayarin. Yanzu misali a ƙasashen da suka ci gaba, kai ko da ƙasashen Afirka ne, wallahi baka isa yadda suka tsara hanyar famfo kai ka zo ka canja ba. Canja yadda ake wayarin na wuta kai baka isa ka canja ba. Kuma akwai unguwannin da za a ce ba masu sai da kaya iri kaza ban da su, masu sai da kaya iri kaza wuri kaza. To duk sai an samu.
A yanzu dokta, babban matsalar mu guda biyu ce.
Za mu zo ga waɗannan matsaloli insha Allah ta'ala idan muka gama Idan muka dawo daga hutun rabin lokaci.
A cikin wannan na'am.
To, madalla.
Masu kallon mu, sai ku kasance tare da mu. Za mu je hutun rabin lokaci, amma ku jira mu, ku dakace mu, insha Allah za mu ɗora daga inda muke a cikin wannan tattaunawa.
Madalla.
Assalamu alaikum.